A ci gaba da biyar matakan tsige mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Barista Mahadi Aliyu Gusau, da Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ke yi, a yau majalisar ta cimma matsayar aikewa da buƙatar kafa kwamitin da zai gudanar da bincike akan zarge-zargen da ake masa zuwa ga babbar jojin jiha, Hajiya Kulu Aliyu Isa. Kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 ya zayyana. Mataimakin shugaban majalisar dokokin ta jiha, Honorable Bawa Musa Yankuzo, shi ne ya gabatar da ƙudurin neman 'yan majalisar su amince da wannan buƙatar, yayin da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Maru ta Arewa, Honorable Yusuf Alhassan Kanoma, ya mara masa baya, wanda hakan ya sa akawun majalisar, Alhaji Shehu Anka, ya nemi jin ra'ayin 'yan majalisar ɗaya bayan ɗaya, kamar da za ku ji a cikin wannan rahoto.
Honorable Deputy Speaker to investigate Barrister Mahadi Aliyu Gusau on the allegations before the House. I so second.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Zauren 'Yan Jaridu. Kamar da kuka sani, shirin Zauren 'Yan Jaridu shiri ne wanda muke gayyato muku masu ruwa da tsaki domin tattaunawa akan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma na yau da kullum, domin zuwa su warware wa masu kallon mu zare da abawa. A yau, ba tare da ɓata lokaci ba, a yau shirin namu zai tattauna ne akan hukuncin da kotu ta yanke na watsi da ƙudurin jam'iyyar PDP na tsige gwamna Matawalle akan muƙaminsa saboda ya canza sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Na biyu kuma za mu tattauna ne akan ƙudurin majalisar dokoki ta jihar Zamfara na tsige mataimakin gwamna, wato Barista Mahadi Aliyu Gusau, akan mulkinsa, akan kujerarsa. Ganin muhimmancin wannan batu ya sa muka gayyato muku Honorable Yusuf Alhassan Kanoma, wato ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Maru ta Arewa. Akwai kuma na kuma tare da malami a jami'ar gwamnatin tarayya, wato Federal University Gusau, masani akan harkokin siyasa kuma mai magana akan mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Dr. Aminu. Dr. Aminu, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Na gode ƙwarai da gaske.
To, sai ni kuma mai gabatarwa, Samira Ibrahim. To, daga muna muku barka da zuwa gidan talabijin na Standard Voice, kuma kuna tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu. A cikin matashiyar shiri na kun ji na ce za mu tattauna ne akan hukuncin da kotu ta yanke na watsi da ƙarar ƙudurin jam'iyyar PDP na a cire gwamna Matawalle daga mukaminsa saboda kawai ya yi wanka ya saboda kawai ya canza sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Sai kuma abu na biyu da za mu tattauna shine yunƙurin ƙudurin majalisar dokokin jihar Zamfara na tsige mataimakin gwamna, wato Barista Mahadi Aliyu Gusau, daga mukaminsa.
Kwarai da gaske.
Eh, to barista, na ce barista, to doctor, da kai zan fara. Ya kake ganin wannan hukunci da kotu ta yanke na watsi da ƙarar jam'iyyar PDP na a cire gwamna Matawalle daga mukaminsa? Ya kake ganin wannan hukunci a matsayinka na
Ok, to ai wannan kala wannan hukuncin ba shine farko ba. Na farko ma ni bai tunanin APC za PDP za su je kotu ba kan wannan.
Me yasa?
Saboda akwai hukunce-hukunce da aka gabatar kafin wannan hukunci. Ki tuna, ba shine gwamna na farko da ya fara fita jam'iyyar bai shiga wata jam'iyya. Sannan ban san wani gwamna a Najeriya ba da kotu ta cire asali ya sauya jam'iyya. Hukunci ya riga ya zauna, an sha irin wannan hukunce-hukuncen, an ga gwamnoni sun canza jam'iyyu, an ga mataimakan sun canza jam'iyyu, kuma har yanzu ban san wani gwamna da kotu ta tsige ba kan ya canza jam'iyya. Abin da nake fahimta shine, a tsari na siyasa, shiga jam'iyya ra'ayi ne, zaɓi ne na ɗan adam. Sannan kuma barin jam'iyyar kuma zaɓi ne na ɗan adam misali. Sai dai kuma shine akwai ƙa'idodi da dokoki ta yadda ake shiga jam'iyya, kuma akwai kuma yadda ake fita jam'iyya. So idan gwamna ya zaɓi misali bisa ga wasu dalilai ya shiga wata jam'iyya ko ya fita wata jam'iyya, wannan ra'ayin shi ne. In ya tattauna da mutane shi yake ganin haka shine yafi daidai gare shi a siyasar shi, zai yana iya barin jam'iyya. Kar ki manta, ba da nisa ba mun ga haka a Benue, kuma gwamna yana nan yana ci.
Kuma ƙarshen ta zai ƙare tenure shi da sauran wasu gwamnoni da suka canza jam'iyyu a Najeriya. Ban san wanda aka cire ba misali. Abinda mutane ke ta kawo hujja da shi shine a tsarin zaɓe na Najeriya, da gwamna da mataimakinsu ana zaɓen su ne a umbrella guda, lema ɗaya, kuma ticket ɗaya suke amfani da shi.
In ma gwamna ya ci tare, dole da tare da
So amma kuma akwai wasu dalilai da in suka jiro shi kuma gwamnan kuma mataimakin gwamna suna yana iya raba
Su raba
gari da jam'iyyar ko kuma da mai gidan shi.
Maybe an samu bambancin ra'ayi.
An samu bambancin ra'ayi, an samu bambancin siyasa, aka samu wani takaddama da aka kasa warwarewa tsakanin su.
Sai kowa ya Gaban shi.
Kowa ya kama kanshi. Shi yasa tsarin demokradiyyar Najeriya ya samar da multi-party democracy, tsarin jam'iyyu da yawa, fiye da biyu.
Da yawa,
In wannan bai maka ba, wannan zai maka.
Ka canza.
In bai Kwarai da gaske.
In wancan bata maka ba.
Mun ga abin da ya faru gab da zaɓen jihar Edo lokacin jagorancin Adams Oshiomhole da gwamnan Obaseki. Gab da zaɓen, wani Obaseki ya bar jam'iyyar APC ya koma PDP kuma ya ci zaɓe. So da na kalli haka sai na ga to ai to dalilin ma me zai sa PDP zai ci kotu bayan ga su da cases
To ai abin da ni a ganin abin da suke gani, suna ganin kamar cewa ba yadda shi abin mukamin ya zo musu. Kaga ai hukunci ne kotu ta yi ta anshe daga jam'iyyar APC ta ba jam'iyyar PDP.
Ai duk
Kuma a ce ko gwamna ya zo ya canza sheka, kuma da ya tashi canza sheka sai kusan kowa sai ya bi gwamnan fatan an kusan an kwashe musu mutane da dama. Gani ke kamar wannan abun sun ga kamar bai dace ba, shi yasa suka kai wannan ƙara.
Ko kotu ta baka mulki ko INEC ta baka certificate misali, aka tabbatar maka da mulki, Mulki mulki ne, yana zuwa ta hanyoyi daban.
mulki da eh.
Mun ga gwamnonin da ba su ma yi takara ba, daga ƙarshe ba a yi zaɓe da su ba, kotu ta tabbatar musu da mulki kuma suka zo suka yi mulki. Kin gane ko? So wannan ba wani abin tashi hankali, ma'ana dai ai ba za ka iya raba jam'iyya da ɗan takara ba.
Sosai.
Amma kuma ɗan takara na iya rabuwa da jam'iyya.
Haka ne, haka ne.
Ɗan jam'iyya yana iya barin jam'iyya.
Haka ne.
Kuma ɗan wata jam'iyya na iya shigowa ta jam'iyya.
Ita dai Jam'iyyar tana nan.
Jam'iyya tana nan. Amma shiga da ita kuma wannan ra'ayi ne na mutanen da ke shiga da mutanen da ke fita da sauransu.
Ra'ayin mutane ne.
So wasu abin da suke kallo shine ai kotu abin da ta ce a ba jam'iyyar da ta zo na biyu.
Haka ne.
Sai kasance jam'iyyar PDP ta ce ta zo na biyu, sai aka ɗauki wannan hukunci.
Ita ta zo na biyu,
So abin da suke kan hujja da shi ne to tunda ai jam'iyya aka ba, to ai ni kuma ga fahimta ta ai jam'iyya ba ta mulki, dan adam individual shi ke mulki. So idan har in dan adam ne ke mulki, individual dan jam'iyya, member na jam'iyya, so I think duk abu guda ne ni gare ni. So abin da bai taɓa wasu gwamnati da suka koma ta jam'iyya ba, ban sa ran zai iya taɓa su dan kotu ta ba su mulki.
Idan dai na fahimce ka kenan, ko a siyasance, a matsayinka kana masani a harkar siyasa, ko a siyasance ba wani abun munan ba ne, ba wani abun tashi hankali.
Ai mu abin da muka ɗauka, Demokradiyya mai kyau ita ce wadda take bada dama ga 'yan ƙasa, musamman kuma 'yan jam'iyya da yawa.
abun da bai dace ba. Daidai. Dama ga kowa da kowa.
Lokacin da ka takaita damammakin su da sauransu, ka cutar da su, sannan ka takaita zaɓuɓɓuka, ka takaita ra'ayinsu. Wanda kuma abin da muke so ko da yaushe a demokradiyyanci, a demokradiyya shine a faɗaɗa ra'ayoyi da yawa, kowa da irin ra'ayin shi, ya kasance akwai wani wuri da zai iya kai ra'ayin shi kuma ya zauna wurin kuma ya tsaya kan wannan ra'ayin da sauransu. Amma idan aka takaita abun wuri ɗaya, dole sai kaza da sauransu, to mu abin da muka ɗauka an shigo haƙƙin demokradiyya, because demokradiyya ta ba da dama na a faɗaɗa ra'ayoyi, a faɗaɗa yanci ta yadda kowa zai ji cewa ana yi da shi.
Ga kowa.
So in ya zaɓi haka misali zai kuma wata jam'iyya, fine. Akwai wata rana gaba misali, me suke nema? Jin mulki ne ake yi. Ya rage gare su mutanen da ya koma jam'iyyar. Ba jam'iyyar za ta zaɓe shi ba yanzu in zai sake neman zaɓe misali, mutane za su zaɓe shi.
Mutane za su zaɓa.
Idan abin da ya yi na canza jam'iyya daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya ya musu daɗi, to zai gani kenan lokacin zaɓe.
Su za su sake zaɓar shi.
Idan ko bai musu daɗi ba, suna ganin a ya rashin adalci, bai daidai ba, kuma zai gani lokacin zaɓe. So abin da yake ɗauka, mutane ya rage gare su su yi hukunci a lokacin da ya kamata su yi hukunci.
To madalla. A bari in dawo wurin honorable. Mai girma honorable, ka ji bayanan dokta.
Na'am.
To kai a matsayinka na ɗan majalisa na dokoki na wannan jiha, ya wannan hukuncin ya zo muku?
To, a'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga wannan dama ban da wani bambancin ra'ayi fiye da kalaman da dokta ya yi. Domin gaskiya ce, haka take, haka ya faɗi ta.
Ya fayyace ta yadda take, eh.
Sai dai abin da kila ya kasa bayani ko saboda bai zo mishi ba. Gwamna Shugaban ƙasa suna da damar su bar jam'iyya kowane lokaci, kamar yadda ke kike da dama ki bar Standard Voice ki koma NTA.
In bar- kai wani wuri. Haka ne.
Restrictions ɗin ko da baibayi gare mu yake yan majalisa. Muke da dabaibayi, ba ka iya wayo gari kwatsam ka yi ta ka koma wata jam'iyya.
Wata fa wani jam'iyya.
Akwai limitation, sai an samu wani dalili na ɓaraka na jam'iyya wanda ya baka rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali.
Sannan ka canza.
So wannan yana baka dama ka tsallake ka koma wani wuri. Dangane da wannan, babu wani abu da ya zan bako kamar yadda shi ya ce. President Buhari ya yi takara a jam'iyyu daban-daban.
Daban-daban.
Ya yi a APP, ANPP, CPC, ga sunan dai. So canza jam'iyya ba wani abun kunya ba ne. Ka fahimci ka shiga yau saboda wani abu da ka fahimta, gobe ka fahimci a'a, wata buƙata da aggaran ko wani dalili da aggaran manifesto ɗin wannan jam'iyyar ta yi daidai da tunanina.
Sai ka canza, sai ka koma can.
Sai ka Ka koma wata. Amma idan sun ɗauki wani lokaci suna wannan shari'a, ba za su yi nasara ba kan gwamna, ba za su yi nasara ba, domin magana ce kawai suka yi don ɗaya su ɓata ma kansu lokaci, su ja hankalin gwamna, ya zanto hankalin shi bai tsaya ya kula da mulki ba, yana can wurin yunkurin kariyar kanshi. Tunda ko kana da laihi ko baka da laihi, an ka ce alkali yana kiranka, za ka ɗan samu fargaba, to menene? So irin wannan ne suka son su yi don ɗaya su ɓata ma kansu lokaci, su kuma ɓata ma gwamna lokaci, su kuma cutar da al'ummar jihar Zamfara, ya zanto hankalin gwamna ya je wurin kariyar kanshi, ya ɗan kau daga wurin aiki. Amma babu wani dalili da an gare su. Yadda ya ga dama, ita PDP ba ita ce jam'iyyar shi ta farko ba. To me yasa lokacin da ya bar yana ɗan majalisar tarayya ya bar ya bar ANPP ya koma PDP?
Jam'iyyar ANPP ko? Sosai.
Me yasa su ba su yi jayayya ba? Sannan ga Aminu Waziri Tambuwal, yana APC a matsayin gwamna, ya bar APC ya shiga PDP.
Kuma PDP.
To me yasa sai in abu yayi favoring ɗinka zaka ce yayi daidai, in bai favoring ɗinka kuma ka ce ba kai daidai ba? Wannan duk rashin adalci ne da rashin da son a yamutsa da tunanin mutane. Akwai wanda ya taɓa yi min magana cewa, duk da bamu zo ga wannan maudu'in ba, cewa wai muna ganin tsige mataimakin gwamna ba daidai ba ne, PDP ta yi magana. Ce a PDP ta rufe baki, ta rufe fuskarta da kunya. Kowa ya san me ke faruwa a Edo. 'Yan majalisa 24 gare su. Gwamnan Edo na PDP ne, ya yi inaugurating 10, ya ƙyale 14 suna nan suna yawo. Fiye da shekara 3 ba a yi inaugurating ɗinsu ba, balle su anshi albashi, su gudanar da aiki.
Aikinsu.
An hana mutanensu su samu wakilci. Da gangan aka yi wannan tsari. Kuma PDP don ba ta da kunya, don mutanen PDP ba su da kunya, sun kasa gaya ma gwamnan Edo, kai da an namu kai ka za ka gyara. To me ya ciki mataimakin gwamna? Wa ya zaɓa ma Matawalle shi? Shi ya zaɓe shi. In ma ya zaɓe shi, ya ga dama ya aje shi, menene ba ne a ta kai ruwa rana? Duk da ba mu zo ga maudu'in ba, in mun zo za mu Tashi.
maudu'in.
Amma dai wannan ba wani bakon abu ba ne, kuma na tabbatar da dama na san ba za su yi nasara ba. Ko da sun kai kara, ba za su yi nasara ba, insha Allah.
To, doctor, ka ji bayanan honorable. Wanda ya sa sanadin bayanan shi da bayanan ka na haɗa ya sa nake so in yi maka wannan tambayar. A ganinka, a matsayinka na a masani kan harkokin siyasa, me ke kawo rikice-rikicen cikin gida na jam'iyyun siyasa, musamman a jihar Zamfara? Saboda mu dai kwana-kwanan baya, ko in ce shekarun baya, abun bai yi tsamari ba kamar yanzu. Abun ya zo da wani ta wata fuska daban. A ganin ka, me ke kawo wannan rikice-rikicen siyasa tsakanin jam'iyyu? Ba ma da ana cewa jam'iyya ɗaya, to yanzu ma tsakanin jam'iyyun ma rikici ya yi yawa. Me ke kawo wannan rikicin a ganin ka?
To, akwai abubuwa da yawa da ke kawo rikice-rikice tsakanin jam'iyyu ko kuma cikin jam'iyyu. And Kuma ki sani cewa ba wata jam'iyyar da ba ta da rikici cikinta. Abin da ya bambanta su shine ta yaya suka walwale rikicinsu, ta yadda bai tasiri ba ya rarraba su ko ya kai ga wace su.
Har jama'a kowa ya sani Har abin
Wani lokaci wasu kuma ba za su iya harhaɗa membobinsu ba kan membobinsu har ya kai ga jam'iyyar ta wace. Mun ga abin da ya faru da PDP a 2015.
Rashin haɗin kai kenan.
Mun ga abin da ya faru da wasu jam'iyyu a jihohi daban-daban. Misali, ƙara manyan taruka da aka yi na jihohi na jam'iyyar APC. Mun ga yadda wasu jam'iyyun suka rabu su a jihohin Kebbi, a jihohin Kano da maybe irin jiha ta mu ta Zamfara. So a demokradiyya mataki biyu ne ake demokradiyya. Idan aka zo ana maganar demokradiyya ta party, ta jam'iyyu. Dole na farko akwai abin da ake kira internal democracy. Internal democracy ba wai yin adalci ko kuma ba membobi 'yanci na tsakanin jam'iyya da jam'iyya ne ba.
'Yanci ba.
Su kansu membobinka na cikin jam'iyyarka, idan baka musu adalci ba, to kuma ƙalubale ne gare ka babba.
An samu matsala. Sosai.
Ba jam'iyyar da bata da ƙa'idodi da tsarin mulki da kundin tsarin mulkinta. Sannan kundin tsarin mulkin ya ayyana yadda za a yi mu'amala tsakanin 'yan jam'iyya da kuma 'yan jam'iyya da shugabannin jam'iyya. So wani lokaci fatali da waɗanga dokokin shi ke kawo ɗaya daga cikin abin da ke rura wutar rikicin cikin gida na jam'iyyu. Wani lokaci idan shugabannin suka tashi wani abu na son rai, na ra'ayi, ba tare da sun kula da membobinsu ba, haƙƙinsu da sauransu, domin neman wata buƙata, sai wata wuta ta taso wadda ba mai iya kashe ta. Wani lokaci sai a ja daga, musamman tsakanin shugabanci da kuma masu mabiya na wannan jam'iyyar. In wannan rikici ya faru, to an shiga uku. Kowa zai ja daga, kana ganin kai ke riƙe da mulki, kai ne shugaba, su kuma suna ganin a'a, ai su suka yi ka, su ne ba za ka zama ba misali.
In ba da mu ba babu
Kuma haka tsarin yake. Gaskiya, magana gaskiya guda ce. Membobin jam'iyya su ne suke yin jam'iyya, su shugabanni wakilai ne kawai na membobi.
Wanda in babu membobin ba yadda za a yi su su kai ga
In babu shugabancin ba zai tsaya ba ai. Ba ma wanda zai magana shugabanci. To wani lokaci fatali da dokokin da tsarin wanda su suka gina ma kansu, suka ayyana ma kansu, kuma sai ki ga ya kawo wannan rikicin na cikin gida. Then secondly, wani lokaci siyasa ce, akwai propaganda, akwai adawa. Muna yi amfani da wasu mutane daga cikin ku mu hura wuta cikin jam'iyyar ta yadda ba ku iya kashe ta.
Ba tare da
Ba tare da sanin ku ba. Ko wani lokaci ma kun sani, amma da mafi yawanci ana yi ne ba tare da sanin ku ba. So idan aka samu haka nan, wuta za ta ruru cikin jam'iyyar ta yadda kashe ta sai zama jam'iyyar masifa da hitina.
Sosai.
Saboda duk ƙoƙarin da za ku yi na ku ɗunke barakar daga cikin ku, can yana buɗewa.
Ana ɗinke nan, can yana buɗewa.
Amma ki sani, abin da ya shafi kimiyyar siyasa, wanga duk abubuwa ne da suke kawo ci gaban demokradiyyar. Wannan yana nuna cewa demokradiyya tana ci gaba.
Tana ci gaba kenan.
Amma duk lokacin da alama ce ta demokradiyya na ci gaba, za ta ɗore.
Wannan rikice-rikicen da ake yi Mutane sun san 'yancin
Mutane sun 'yancin su, sun san meye jam'iyyar, sun san meye dokokin jam'iyyar, har suna iya fitowa su kalubalanci shugabanni idan aka yi ba daidai ba.
Kalubalanci shugabanni.
Abinda ko da yaushe muke ƙoƙarin a guje mawa abin da ya shahi siyasa shine ra'ayi na bai ɗaya, kowa ya biya tafi wuri ɗaya. Wannan illa ne ga demokradiyya.
Dole sai an samu.
Shi yasa lokacin da, I'm sorry to say gaban honorable, lokacin da aka ce an ba jam'iyyar PDP mulki, banda misali kati na jam'iyyar PDP ko na APC da sauransu, amma hankali na da ya tashi guda shine da na kalli gwamna, mataimakin gwamna, 'yan majalisa guda na wakil na dattawa guda uku, na wakilai guda bakwai, da wajen guda 20 da wani abu na majalisar jiha.
Kowa. A na wakilai guda shidda ko?
Da guda bakwai na wakilai.
Bakwai.
So hankali na da ya tashi, matuƙar tashin da yi na damu shine ba wai dan ina da damuwa da mutanen da anka kawo ba ne, shugabannin da aka zaɓo, shine a'a, jihar ta kuma wani tsari na jam'iyya ɗaya, an kashe adawa.
Ɗaya bai bi ba.
Saboda an koma gefe guda.
Kuma in ba adawa siyasa.
Idan babu adawa, Babu siyasa, babu demokradiyya, ba ta ci gaba. So kuma wannan abu yanzu da yake faruwa da jam'iyyar APC da PDP, daɗi yake muna, muna kallon shi a wani abu ne na demokradiyya ta ƙara samun gindin zama da kanta. Muna son mu gane haka because lokacin da suka rabu yanzu, to lokacin za su fara tona kansu asiri. Lokacin wani zai fara faɗi an so kaza, wani zai fara faɗi an ci kaza.
Ai, an yi Kaza.
Wurin ƙoƙarin ka kare kanka, dole ka gaya mutane gaskiya.
Ka kare kanka sai ka tona wasu shi
Kuma abin da zaka faɗi na abin da ya shafi abin da ake ƙoƙarin a tursasa maka, mutane za su riƙe shi a matsayin hujja gare ka yau ko gobe ko wata rana.
Haka ne, haka ne.
So zai samar da bayanai ga mutane su fahimci ma menene siyasa, menene demokradiyyar.
Abin da ba su sani ba.
Mu haka da ake yi, ƙwarai da gaske ci gaba ne ga demokradiyya, kuma muna son ya dore, because hadarin demokradiyya shine irin su honorable su haɗu wuri guda, su sha shayi tare, su wace, su dawo, Bai kai kowa ga ci gaba, kuma demokradiyya ba ta ɗorewa haka.
Kowa da kowa. Ba a yin haka. Dole sai ana adawa.
Dole sai ana adawa. Lokacin da su honorable suka yi nan ne a ce, a wallahi hanyar nan ba za ta ɓulle ba, kar ku bi su.
Ce kun yi ba ku yi daidai ba.
Ga dalilin muka su kuma su honorable za su je su gaba na a ga hanyar da dalilin da ya sa muka bi wannan hanyar, kuma muna ganin ita ce. So daga nan ne za a samu ra'ayi mabambanta.
Ra'ayi daban-daban.
Yin haka zai sa su kuma 'yan ƙasa suna nan suna saurare, 'yan jiha suna nan suna biye, suna da ƙarshe su za su yi hukunci su gano cewa eh, lalle su wane su ne abun bi, Su ne ke kan gaskiya.
Suna biye, suna kalle. Ga wanda gaskiya.
Su kin ga an wayar musu da kai, sannan kuma su a halkance sun haɗa ma jama'a abin da gwamnati take ciki.
Sosai sosai.
Na ga abubuwa da suke ta fitowa kwanakin nan, accusation da counter accusation, daɗi nake ji, because inda ba dan haka ba, ba za su fito ba.
Sosai sosai.
Ƙorafin da mataimakin gwamna yake yi da ƙorafin da gwamna yake yi, da suna zaune lahiya ba za su fito ba, ba ma za mu san me jihar take ciki ba. Amma wannan abun ya sa yanzu ɓangaren gwamna suna ƙoƙarin kare shi, sai su fitar da wasu bayanai waɗanda za mu riƙe ku, kuka fitar da wannan bayanan, bayanan ku ne, za mu riƙe ku kuma za mu a matsayin hujja gare ku. Bangaren deputy mataimakin gwamna zai fitar.
Bangaren deputy
To wannan abun duk da yake faruwa a siyasance abu ne mai kyau a demokradiyya, kuma yana nuna demokradiyya tana ci gaba, kuma zai ƙara wayar da kan jama'a su fahimci menene demokradiyya, su gano haƙƙinsu, su gano kuma abin da ya kamata su tunkara idan wani al'amari ya same su irin wannan.
Insha Allah. To honorable, ka ji bayanan doctor.
Na ji bayanan doctor.
To galibi rashin jituwa tsakanin 'yan siyasa yana sa yana gusan musu da abun nan ɗin hankalinsu wurin su gudanar da ayyukan da mutane suka zaɓe su su yi musu, wanda zai kawo ma al'umma ci gaba. A matsayinka na ɗan majalisa kuma mai ruwa da tsaki a cikin wannan abin da muke magana a kai, wace irin shawara za ka baiwa 'yan uwanka 'yan siyasa na ganin cewa an magance ko an rage wannan yawan rikice-rikice da rashin jituwa?
Ba za a iya rage rikice-rikice ba. Domin in kin yi la'akari da hujjojin da ya faɗi, duka in kai summing ɗinsu, interest ne shi ke wahal da kowa. Kamar mutum ne mai mata biyu, kowace za ta so ita kawai kake saurari.
Haka ne.
Kowace za ta so hankalinka ya koma kanta. Ta hikima ce ko ta faɗa, wasu sukan yi hikima ƙoƙarin jawo hankalinka ta yunƙurin kyautata ma, wasu kuma za su tayar da hankalin kowa gida na tunanin ka dawo musu. So ga kowane lamari wasu ke juyawa ga tsari. Na sha faɗi yadda tsari yake na jam'iyyu, idan an bi shi babu matsala, amma babban matsala wadda ita ke kawo rikici gare mu mu 'yan siyasa take.
An
Da ka yi ƙoƙarin tsallake wani abu ka sa wani abu, ko kana son ka shigar da wani abu sai ka tsallake wani abu, to za a samu bin Son rai, son zuciya, kuma ka yi ƙoƙarin manipulating abin da a daidai, to nan za a samu matsala.
In ka an biya son zuciya da son rai.
Amma muddin tsari ya zo, ni da shi muna takara, ya san cewa duk wanda ke da kila ko daga muna da wards guda biyar da za a hito da mutum biyar biyar, an bi ka'ida ga yadda za a hitar da mutanen nan, an samu mutum 25 sun zo sun yi zaɓe tsakaninmu. In ya san cewa ba a yi ƙoƙarin maneuvering ko manipulating shigo da mutanen nan ba, ko kuma manipulating hanyar zaɓen nan ba, bai da wani abu da zai yi, ko ya yi kuwa ta banza ce.
In akan gaskiya an kai ba a yi
In akan gaskiya aka yi. Amma muddin aka ɗan saba tsarin, to zai yi kuwa kuma zai samu hujja ya riƙe. So wannan shi ke kawo muna rashin jituwa. Amma in za mu bi ka'ida ga yadda abu yake tsare ga dokoki, a bi su, to ko ka yi surutun na banza ne, domin ba ka samu wanda ma zai riƙa ma a yi rigima. Ko ya riƙa, ya san aikin banza ne yake yi, saboda an yi shi hujja mafi daidai, ya yi haƙuri ya bar matsalar ya jira gaba. Amma duka abin da ke wahalshe mu interest ne. In dai ba a kawar da shi ba ga tsarin mulki ko tafiyar da jam'iyya, to ba za a taɓa cirewa ba. Amma wani abu da ni nake son 'yan uwana 'yan siyasa su yi la'akari da shi, idan na kalli inda na kalli alƙibla, ina da ƙuduri, babu magana da za ta isa in kauce.
Sai ka cimma.
Sai na kai can. Na tabbatar da al'adar ɗan adam, gidansu daban. Yanzu inda Dr. Aminu Inugu aka haife shi, zai tashi ya rayu Christian.
Inda Onitsha aka haifan, zan tashi in rayu, possibility na tashi na in rayu Christian yana da yawa. Da ni da shi ba wanda ya zaɓi inda za a haife shi. So a dalilin haka na san duk abin da ka yi, mutane ya danganta ga yadda za su gani. Amma in kai ka san alƙiblarka daidai take, kada ka damu da surutun mutane, ka ci gaba.
Ka san kan hanya kake, daidai kake. Kawai ka ci gaba.
Idan na ɗauko wannan na ce miki mi akalar shi, wanda za ki faɗi za ta bambanta da wanda zan faɗi, saboda daga inda kike kallo ya bambanta daga inda nake kallo.
Kala daban ne. Sosai, sosai.
So wannan ko da yaushe shi nake amfani da shi idan na tabbatar da abin da na ɗauka kan daidai nake. Tsakani da Allah, ba ruwana da surutun mai isko ne zage ni ko ya zo ya rubuta ga Facebook. Wai abin da na tabbatar da shi ne za a wayi gari randa da ni da wannan yanayi duka mun koma gehe, wanda kai min hukunci yanzu ya koma gehe, so lokacin zai auna. Duk yawanci hukuncin da kiji ana yi a lokacin da abu ya faru, kila in ba ire-iren su ba da ba su da ra'ayin siyasa, amma duk wanda kiji ya faɗi to akwai inda ya jingina, yana da ra'ayi. Saboda haka bai kamata in dai ka ɗauki ƙudurin yin wani abu na kirki kuma ka samu natsuwa abin nan daidai ne, kada ka juya duk surutun da za a yi.
Kawai ka ci gaba.
In ka yi na ƙwarai, wani sai ya zage ka. In ma baka yi na ƙwarai ba, wani sai ya zage ka. Kuma ga al'ada wasu na can gefe addu'a ɗaya suka yi ka kasa. So kamar da ni ba da misalin mai mata, idan kana da mata fiye da ɗaya, in ka zo kana magana da wagga, waccan za ta ji haushi daga mai laifi ne kai gare ka. So wannan kada ka yi tsammanin za ka yi wani abu da za ka zama daidai, abin da zai mata daidai ka kori wannan. So kuma kora wannan ba zai yiwu ba.
Sosai.
Saboda haka sai ka ɗauka ka yi adalci tsakanin su, ka fuskanci inda kake kallo.
Masha Allahu. Masu kallon mu, idan yanzu kuka buɗe akwatin talabijin uku, kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jaridu, inda muke tattaunawa da Honorable Yusuf Alhassan Kanoma da kuma Dr. Aminu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina Zamfarawa 'yan uwa, masu hikima sun ce wake ɗaya shi ke ɓata miya. Mu guji sharrin 'yan leƙen asiri da ke ɗaukar bayanan bayin Allah suna turawa zuwa ga 'yan ta'adda da nufin su kawo hari ga jama'a saboda 'yan ladar da suke samu ta kuɗi. Informer kasancewar shi a cikin jama'a ba ƙaramin sharri ba ne, shi ke ruruta wutar ta'addanci da a yanzu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a Zamfara da ma wasu jihohin maƙwabta. Don taimakawa gwamnati ta shawo kan dukkan tashin hankali da ta'addanci ke kawo ma ƙasa, ba ma kamar jihar tamu ta Zamfara. Ya zama wajibi mu yaƙi masu yi wa waɗannan miyagu leƙen asiri, wato informers kamar yadda ake kiransu a turanci. Ya 'yan uwa 'yan jihar Zamfara, mu yi duk iya ƙoƙarinmu na ganin cewa da zarar mun fahimci wani cikinmu na wasu halaye da ba mu fahimta ba, mu yi ƙoƙarin ba da bayani ga kowace hukumar jami'an tsaro mafi kusa da mu da ke jihar, don labarta musu abin da muka ji muka kuma gani. Masu yi ma 'yan ta'adda leƙen asiri na haɓaka da rura wutar wannan mugun aiki saboda halayensu na sa dubban mutane cikin ƙunci, halaka da babbar matsala. Mu ba da tamu gudunmuwar wajen kawo ƙarshen ta'addanci da tashin hankali a wannan jiha tamu. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jaridu, inda muke tare da Honorable Yusuf Alhassan Kanoma da kuma Dr. Aminu. Yanzu za mu tattauna ne akan ƙudurin Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara na tsige mataimakin gwamna, wato Barista Mahadi Aliyu Gusau, akan mukaminsa. To, mai girma Honorable, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, don mun ji bayanai. To, mun ji cewa Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara tana yunƙurin tsige mataimakin gwamna daga kan kujerarsa. Ni wani bayani za ka masu kallon mu akan wannan batu?
To, daman haƙƙin majalisa ne in ƙorafi ya zo gabanta ta tattara ƙorafin ta gabatar ma kakakin majalisa. Mun fahimci ba zaman Barista Mahadi a PDP ne ya dame mu ba. Duk wanda ke Zamfara ya san nauyin PDP, kuma ya san da aka cire Matawalle da mutanen shi, ya san abin da ya rage a PDP. Ba wani abu ne da zai barazana ba. Amma don ɗai Ba a jam'iyya guda ba dalili ne na shi Barista Mahadi ya yi wasu abubuwa ba. Ɗaya daga ciki shine akwai lokacin da yake fiye da wata 2 baya cikin jihar Zamfara, ba wanda ya san inda yake. Wannan laifi ɗai.
Laifi ne.
Laifi wannan ɗai ya isa a tsige shi. Akwai lokutan da aka tura mishi takardar gayyata ya zo ya yi attending wani function na gwamnati, ba zai zo ba. Ba zai zo ba saboda nashi tunani daban. Kuma babban ɗayan, saboda in za ka taso laifi, idan ƙila aka sa ni in binciki dokta ko ina son in kai ƙarar dokta, to da laifin da ya bayyana da wanda a ɓoye duk sai na yi ƙoƙarin ƙwaƙwalo su.
Duk yadda za ka yi ba.
Zan ƙwaƙwalo su domin in gabatar da hujja. Amma ina tabbatar maki abinda majalisar dokoki ta yi kan hanya take. Barista Mahadi bai zama Gusau, bai zuwa ofis, bai aikin mataimakin gwamna, sannan ya tashi a kuɗin da aka tura mishi na CA wanda don ɗai ya yi maintaining office ɗin shi, gudanar da ayyuka, ya wawure su ba a yi aikin ba. Idan baka zauna ba, ka aje kuɗi, albashin da aka biyan shi na mataimakin gwamna ne, ba don ɗai yana Mahadi Ali Gusau ba, albashin na mataimakin gwamna ne. So ya zo kuma ya ƙi zaunawa, to me ake son a yi mishi? Shikenan tunda ya ƙi biyo gwamna zuwa APC, sai a ce a sa mishi ido? Ba haka ake yi ba. Babu ko alama haka. A baya mutane na magana cewa an yi yunƙuri a baya aka kotu ta dakatar. Na so wanda ke da kwafi na odar kotu ya zo ya gabatar da ita. Sannan wancan motion, ni da kaina matsayina Honorable Yusuf Alhassan Kanoma na gabatar da wannan ƙuduri. Abin da ya faru, ina kan hanyar dawowa daga Kano, na tari motoci, an tattare mana hanya tun daga Funtuwa. So saboda na san akwai bambancin siyasa, ban yi ƙoƙari ni shiga cikin shi ba, sai na bari sai da suka wuce. To da muka zo Tsafe sai suka tare hanya, sai da muka bi, saboda in aka samu clash wannan lokaci ana iya samun attack na fashe-fashe da wani abu
wanda zai iya salwantar da rayuwa da dukiya.
Komi na iya faruwa. An yi kashe-kashe jajibirin wannan ralin da Mahadi ya yi. Mahadi bai je ya yi jaje ba, bai furta a kafafen yaɗa labarai ya yi jaje ba, sai zo yana rally. Kuma Allah ya ƙaddari na samu bayani daga kwamishinan 'yan sanda, shi kuma kanshi, shi da kanshi Mahadin ya nuna conversation ɗin da suka yi da mataimaki da kwamishinan 'yan sanda. Ya sa either ga Instagram ko ga Facebook yana bayani don ya gaya mishi bai kamata a yi, ya ba shawara kada a yi, ya kuma nace sai ya yi. Don ga text ɗin kwamishina ya ce yana ta kiran shi bai ɗauka ba, sai daga baya dai sai ya yi responding. So da na zo a majalisa sai na gabatar musu da wannan magana. Na ce bai kamata a ce Mahadi bai taɓa zuwa ko ina wurin jaje ba. Tun lokacin da aka bar shi a PDP bai taɓa zuwa ko ina wurin jaje ba, bai participating ga ayyukan gwamnati wanda ake biyan shi albashi kansa, ba don yana ya fi kowa ƙurciya ake biyan shi albashi ba, don ɗaya yana mataimakin gwamna. So in har bai yi haka ba, don me kwamishinan 'yan sanda zai baka shawara baka yi complying ba, sai ka ya ci gaba da ralin shi? So a wannan ne sai na roƙi majalisa da ta kira shi ya yi bayani. Ta kira shi ya yi bayani me ya faru. Tana yiwa yana da wata hujja da ya riƙa wadda ba mu fahimta ba. Amma sai aka ce an yi yunƙurin tsige shi. To abin da za ku auna nan shi.
Ok, a lokacin farko kenan ba yunƙurin tsigewa ba ne, gayyatar shi ne aka yi.
babu To yanzu da muke yunƙurin tsige shi, ai ba wanda ya kira shi. Yanzu da muke yunƙuri, ba sai an kira shi ya zo majalisa za a tsige shi ba. Yanzu akwai magana tsige shi muna kanta kuma babu ja da baya. Kuma inda shi ba tsoro ya kai ba, me yasa ya je ya samu wasu 'yan majalisa yake ba su dala dubu goma goma?
Ban
Don ɗai su janye.
Su janye wannan.
Su janye ra'ayinsu.
To, ban katse hanzarin ka ba, Honorable. Amma ni a ganin yadda ana ta cece kucen cewa kamar gwamna, mai girma gwamna, shi ya an ƙyale shi ne, an rabu da shi, ba a jawo shi ga harkokin gwamnati da dai sauransu, an bar shi kawai saboda fati ba fati ɗaya ake ba, ba jam'iyya ɗaya ake ba, kawai shi an ƙyale shi, babu wasu abubuwa da ake jawo shi a matsayin na mataimakin gwamna, a jawo shi ga gwamna, ya jawo shi ga jiki, su yi aiki tare domin tafiyar da jiha gaba. Irrespective of abin nan jam'iyyu, a aje son kan jam'iyya ko wani abu, a gudanar da
shi ce haka nan. To ai hujja cikin zarge-zargen da aka gabatar. Akwai, na faɗa miki, akwai lokutan da aka gayyace shi a bada takarda ta gayyata. Ba nan, bai zo ba, bai kuma yi responding ba. To so ya kai gwamna ya je da zane ya isko shi gida ya goya shi? Koko me yake buƙata? Babu wani abu, kame-kame ne. Sannan in ya san yana da gaskiya, kuma abun da majalisa ta kai ya sun tabbatar da akwai oda ta kotu, me zai kai abun kunya ka ɗauki dala dubu goma goma kana ba 'yan majalisa don ɗaya kada su goyi bayan a tsige ka?
To, za mu dawo garin ka. To, doctor, ka ji bayanan Honorable. Kai a gani a matsayinka na masani akan al'amuran yau da kullum, me za ka ce game da wannan yunkuri na majalisar dokokin jihar Zamfara na tsige mataimakin gwamna?
To, na ji bayanan da Honorable ya yi. Na san shi tun ba yanzu ba. Na san dan gwagwarmaya ne, dan siyasa ne da sauransu. So, bai yi mamaki abubuwan da yake faɗi ba. But tun da ba dan siyasa nake ba, ina ga maganar gaskiya ita ce da wahala ki yanke alaƙa ta ra'ayin gwamna da kuma abin da majalisa take yi a yanzu ko take a kai yanzu na game da maganar tsige Barista Aliyu Mahdi Gusau a matsayin mataimakin gwamna. And me yasa na faɗi haka? Hujjojin da ya kawo na cewa Mahadi baya zuwa functions, baya zama gari, baya waye waye da sauransu shine bayan ya koma jam'iyyar PDP ne ya daina zama gida? Bayan ya koma jam'iyyar PDP ne, bayan ya ƙi koma jam'iyyar APC ne, ma'ana ya daina zama gida? Bayan ya ƙi koma jam'iyyar APC ne duk waɗannan ƙorafe-ƙorafen suka taso, ko dama akwai su can ne saboda ana zaune lafiya ne ba taso da su ba?
Da su ba, eh.
Shi yasa nake ta ci abin da ke son gaya ma Honorable ne shine ba da za a yi ka karkare mutane zargi na cewa ai you are dancing to the tune of the governor.
canza
A demokradiyya, na sani, ya sani, three arms muke da shi, ɓangarora guda uku da muke da su. Na farko na ɓangaren gawa, ɓangaren executive na zartarwa, ma da ɓangaren majalisa, ma da ɓangaren shari'a. Amma with due respect to Honorable, an waye gari yau irin majalisun da muke da su na jihohi, majalisu ne na 'yan shata. Shi yasa mafi yawanci duk abin da suka ɗauko, komi kyawun shi, komi ingancin shi, komi tsarkakakken zuciyar shi, mutane abin da suke kallon su an rubuta masu ga abin da za su yi, kuma shi ne suke aiwatarwa.
kawai Idan dai na fahimce ka, yanzu kana ganin kamar ƙudurin majalisa kawai kamar ra'ayin ma gwamna ne kamar da kake nunawa.
Siyasa ce. Siyasa ce. Kwarai da gaske, duk siyasa ce.
Kawai ana bin.
Me yasa na faɗa maki haka? Ba gwamnan da zai so yana jam'iyya daban, mataimakin shi Ba zai so haka ba, ba wanda zai so haka.
Ban mataimakin yana jam'iyya daban.
Idan kika kalli tsarin mulkin Najeriya, sashi na 196, abinda sashin ya ce shine mace gwamna na farko, sashin da ya ce gwamna ya ayyana ma mataimakin gwamna ayyukan da zai yi. Idan gwamna ga dama bai bashi ba, shikenan. Mun ga gwamnonin da wasu a jihohi dan ɗaya a samu su da ayyukan yi har kwamishinoni ake ba su.
Eh, deputy.
Saboda a tsarin mulki, kundin tsarin mulkin Najeriya, zaki iske ba wani abun da aka yi ta specifically aka ce gashi nasu ne.
Kano, Kano.
Sai dai abun da gwamna, in ga gwamna ya ga dama ba zai baka ba. In ganin gwamna ya ga dama yana ɗauko wani ya ƙetare ka ɗauko ne mai da shi muƙaddashin gwamna in zai tafiya ko ta lura ta kama.
Kuma mataimakin shi na amma to ai a doka, constitution, ba tsarin mulki ba.
Mataimakin yana nan Ina? Ina? Ina?
Okay, ba haka tsarin mulki
Yana iya ƙetare shi.
Yana iya.
Yana iya signing wani da sauransu.
Ƙetarewa, an riga an ba shi wannan damar.
Ƙwarai da gaske. To kin ga kenan matsalar constitution din Najeriya shine ya ɗauki powers ɗin kacokan ya ayyana su ga Shi yasa tun yadda aka fito a jamhuriya ta huɗu, kafin ma jamhuriya ta huɗu, wato abin da muke kiran su mataimakan gwamnoni Da mataimakin shugaban ƙasa a tsarin wanga abin da muke kira republican system, ba saboda zan kira shi da Hausa ba.
Ya ba gwamna. Deputy dai kawai tsaye yake.
Kawai jikkuna ne gwamnoni ke ɗauka. In ka ga dama ka aje, in ka ga dama ka ɗauka.
Ka Ɗauka.
Haka suke. Maganar gaskiya kenan.
Kenan su kawai sai dai kawai a ba su albashin su, a ba su abin da za a ba su kawai ba abin da In bai ce ba.
Eh, an baka gwamna ya ce kai abu kaza ka yi, gwamna ya ce ka wakilce ne kaza, ka wakilce ni. Baka isa ba, za a yi taro, komai muhimmancin shi, ka tashi ka ɗauki ka buga riga ka je.
Ka je.
Ba zai yi ba. Sai in taron da ya shahe ka dama statutorily kana cikin taron za ka ji. In baka ji ba, misali, wani abu ne tsakaninka da mai gidanka. Amma dai magana a matsayinka na gwamna, ga schedule ɗina, ga abin da dole sai na yi shi.
Haka A matsayinka na mataimakin kamar yadda kowa yake da ofis a ce yake da ofis.
Wani abu ne mai damuwa wannan. Yake da shi.
yana kaza.
So abin da so in dawo maki shine, gwamna Matawalle mataimakin gwamna, memba ne na council misali. Duk abin da za a bayyana a zauna a tattauna na gwamnati, abin da ya shahi kuɗin gwamnati, abin da ya shahi tsaro, abin da ya shahi wa da shi za a yi shi.
Zarta hukunci, Ya kamata.
Ko ba jam'iyyar su guda ba, yana jam'iyyar adawa. Abin da ko da shi yake tunani, ina zaune tare da maki wanda zai ɗauki bayanai na ya kai ma abokanan yaki.
Ba zai yi
Kin gane? Saboda haka a siyasance dole ne da kun raba gari da gwamna, mafi yawanci abu biyu ne ke faruwa a siyasance: ko dai ya aje ka gefe bai komai da kai, ko kuma idan ya riƙe ka ɗin, ko kuma ya tsige ka. Shi sa nake ga miki, wasu gwamnoni har uku sun yi mataimakan su kafin su kare tenure su. Wasu sun yi biyu.
Saboda bambancin ra'ayin siyasa.
Wasu kuma kana nan kai ba kai ba deputy gwamna ba, kai ba gama gari ba.
Kai dai ga dai kana.
An bakka nan ba a komai da kai, ba a saka komai. Wani lokaci har albashin ka ma sai a hana maka da kuɗin gudanar da ofis ɗinka.
Kawai suna ɗaya ne.
So magana honorable tayu, na tabbatar akwai laifukan da in gwamna ya yi su ko mataimakin gwamna ana ya tsige shi, ana ya gayyato shi, kuma akwai dokoki, sashi na 188 ya ba da hanyoyin da za a biya tsige shi in suka tabbata.
A tsige shi. Dokoki.
Misali, ana ya tsige shi, amma ba za ka taɓa iya raba cire mataimakin gwamnan Zamfara ba da siyasa.
Da siyasa.
Zai yi matuƙar wahala. Ana ga it will take you 100 years, honorable, ka yi convincing general public misali Cewa babu alaƙa, babu siyasa ciki.
Ba zan koyi yunƙurin convincing kowa ba. Zuwan su ɗin ma siyasa ce. So ba za a ce babu siyasa ba.
So kaga da defection din gaba ɗaya, shiga wannan jam'iyyar da fita wannan jam'iyyar, duk siyasa ce. So haka cire mataimakin gwamna da cire duk siyasa ce.
Let me say constitutional siyasa.
Amma kuma kai, amma kuma Kai doctor, baka ji shi honorable ya ce an gayyace shi ya ƙi zuwa.
siyasa. Ina son
To ai abin da so in gane, za mu daka ne da honorable. Abin da so ki gane shi ne
Kamar yadda ka ce member ne automatic na State Executive Council. Amma akwai instances ɗin da ai ka san ba watan jiya gwamna ya yi wanka ba. To be precise, June ne.
Yanzu wata
Akai wata 7.
7.
Tunda 6 months in 2021 and one month in Yanzu muna cikin na takwas.
2022.
Duka na haɗa ma, kuma in ka yi la'akari da bayanai na, in na tabbatar da kana da kaifin hankali da zaka fahimci cewa ba a taɓa yunƙurin tsige shi ba. Domin ba sai ya zo majalisa ake tsige shi ba.
Wannan haka ne.
So yanzu da muke yunƙurin tsige shi, bai zo majalisa ba.
Bai buƙatar ya zo majalisa.
Bai buƙatar ya zo.
Tunda abin da doka ta ce, a kawo kwamiti.
Yawa. Amma dai yawa.
Babban mai shari'a ta jiha ta kawo kwamiti wanda bai da alaƙa da 'yan jam'iyyar APC ko PDP da mutanen da ba sa
muna da haƙƙi. Ba sa aiki.
Amma honorable
Kin gane? Amma abin da muke magana, honorable, tsige shi yana da alaƙa da siyasa ba ko yana da alaƙa da ayyukan da ya yi?
To ai shine yanzu honorable
Laifukan da ya yi.
To, combination ɗin biyu ne.
ka ji cikin
Ba zai rasa alaƙa da siyasa ba. Dalili na na cewa ba zai rasa alaƙa da siyasa ba, shi siyasa ce ta sa ya ƙi ya daina participating. To mu kuma muna ganin ba a yi adalci ba a bashi yana ansa albashi, yana ansa, yana takama da kujerar mataimakin gwamna, amma bai amfanar da gwamnatin jiha ko ta yaya ko kaɗan. So ba adalci ba ne.
Amma yanzu, honorable, idan zan engaging ɗinka.
Na'am, ina tare da kai.
Assuming you are the governor na Zamfara State misali, will you ever feel comfortable a ce ga mataimakinka yana zaune gefen ka wanda kuma ka tabbatar da ɗan adawan ka ne?
Ina iya ƙyale shi, kuma ina iya ƙyale shi. Ya danganta ga interest. In yana functioning, ai alu
Yana abubuwan da ya kamata ya yi kenan.
Gwamna Magatakarda ya ban mataimakin gwamnan shi suna Kuma akwai mutunta juna.
Party daban-daban.
Amma ga yadda Barista Mahadi yaka zo yana wasu utterances, har lokacin abin da ya ƙara provoking ɗina, ya ce ba uban da ya isa, shi by accident aka haife shi. A'a, by accident.
Honorable.
Duka an tattara waɗannan, kuma kamar yadda ka yi magana, laifukan yanzu aka fara su, Bayan gwamna ya hita ko
Abin da nake so yanzu in tambaye ka kenan, in ce to kamar baka ansa maganar shi ba na cewa sai da aka raba gwamnati.
ban samu Maganar Gaskiya, akwai laifukan da akwai su tun can da, amma tsakani da Allah, ina zuwa, ai ina intimidated, ina hankali bai kula ba ga bincikensu, domin na san a baya akwai randa former sakataren gwamnati ya tura ni in yi representing ɗin shi a wani function a ABU.
Me yasa to ba a
Ina can, Chado ne ke da program ɗin. Ina can sai aka ce gwamna zai zo. Sai ni kira gwamna, bai ɗaga ba, kuma an gaya man deputy gwamna zai zo. Daga baya gwamna ya kira ni. Da ya kira ni sai ni mishi magana, na ce to kuma an ce za ka zo. Ya ce a gwamna yana Kaduna, amma Mahadi na Gusau. Sai gwamna ya ce ba zai samu zuwa ba, in wakilce shi tunda ina nan.
Amma shi ya je.
Akwai alamar rashin daidaito in mataimakin gwamna zai zo, ni in wakilci gwamna. Da ni ji mataimakin gwamna zai zo, shi ma na kira shi, babu wanda na yi ma kira ɗai ya ansa, amma dai sun yi follow up call, an kira ni daga baya. Shi ma mataimakin gwamna da na kira shi, sai da ya kira ni back, don da na kira shi bai daga ba, shi ma kira ni back. Sai na ce to da an ce gwamna zai, amma mun yi magana, saboda na riga na yi magana da gwamna fa, ya ce ba zai zo ba. So za ka zo?
Kai za ka
Domin in zai zo ana zaune lafiya, ba zan ce ina wakilci gwamna, amma dai ina iya bayyanar da ina wakiltar sakataren gwamnati.
Bai kamata a ce kai za ka wakilci gwamna ba. Eh, ka zo a matsayin
Yawa, saboda shi officially shi nika wakilta a majalisar dokoki, kuma shi ya ce in je in wakilce shi wurin wannan taro.
Ka je ka wakilce shi.
So sai mataimakin gwamna ya ce gaskiya yana da ayyuka da yawa a nan, ba zai je ba.
Bai samu.
Ko da na tashi gaban VC, abin da na ce fulla uku a garan tawa, ita ta huɗu, da kai huɗu nake wurin nan.
Kai an gwamna, kai an mataimakin gwamna.
Ina wakiltar gwamna, ina wakiltar mataimakin gwamna, ina wakiltar SSG, sannan ni kuma gani na kawo kaina.
SSG. Sannan ɗan majalisar dokoki.
So lokacin yana participating, amma duk inda aka rubuta ma takarda ta cewa to ga lokacin tana yiwa akwai matsalolin rashin kashe kuɗi ba ga ƙa'ida ba, amma hankali bai zo a bincike su ba. Yadda na faɗa ma, lokacin da muka yi shawarar za a yi wannan, shi yasa in ka je to duk wani laifi da ka gani zo da shi, saboda in aka zo ba mu ne alƙalai ba a wannan, mu ke da damar tsigewa, kuma an riga an yi moving motion na tsige shi a floor ranar 10 ga wata. Ran gashi 10 ga wannan wata, ran nan aka yi moving.
10 ga wani wata? Jiya kenan.
Eh, ran nan aka yi moving na tsige shi, na a yi bincike. So haƙƙin ko mun yi namu, kamar yadda ka sani, panel za su yi nasu. Panel ɗin na waɗanda ba su da alaƙa da siyasa, su su auna su ga shin abubuwan da muka ce siyasa ce ko ba siyasa ba ce.
ko kuma gaskiya Abin da ke faruwa.
Idan Kahirci ya kai ba ma PDP ba, su suka ce babu laifi.
Bai da laifi. Shi kenan ba ku da ja.
Magana ta mutu. Ban san ko ka fahimce ni ba. So ko da siyasa ce ko rashin siyasa ce, za mu gani in siyasa ce, in son kai ne, babu hujja ga abubuwan da muka yi, za a zo su panel ɗin. Kuma ina tabbatar ma tsakani da Allah, ni ko ga motion ɗin ni seconding, domin ya yi daidai da ra'ayina, amma wallahi wallahi ban da masaniyar wane ne za a sa panel.
Kana cikin wanda suka goyi baya kenan.
So kaga bamu da alaka da wannan, wannan ba wurin mu ba ne. Amma dai na san in muka zo za a gabatar musu da namu hujjoji na kasawar shi ko dalilan da yasa muka sa a tsige shi.
Tsige shi.
Idan shi ma yana da wata 3, kwamitin panel ɗin yana da wata 3 ya zauna ya bincike.
Ya yi bincike. Sosai.
Yana iya ƙarewa cikin kwana 2, yana iya ƙarewa cikin sati amma suna da wata 3.
Amma dai an bashi har daga nan har wata 3.
Idan ya zo ya yi convincing ɗinsu, za su sanar da mu hujjojin da kuka bayar ba su riƙa ba. So har yanzu ba mu ne final ba.
Na sani.
Kuma kuna jira.
Ba mu ne final ba. So duk yadda muka san ra'ayi, in ma an ce siyasa ce, to shi ya saki lum'a, shi ya bar dama ya yi wani abu wanda bai kamata ba. Ai duk yadda muke so, kamar yadda nace, tunda ba mu ne final ke final say ba, duk yadda muke so In ya tsaya ya yi abu yadda ya kamata. Amma babu dalilin da zai yi fiye da wata 2 cikin ko cikin ƙasar nan ko waje, majalisa ba ta sani ba. To idan aka sace shi, idan sace shi aka yi, wa zai bada wani bayani? Gwamnatin dole za a je a ce mataimakin gwamnan Zamfara ya shiga cikin hali kaza. Kuma in abin kirki ya yi, za mu yi alfahari da haka. In ba abin kirki ya yi ba, zai nuna ga kowanenmu, zai ji kunya. Saboda haka ya kamata ana biyan shi inda aka biyan shi, ya tsaya inda aka biyan shi. Kuma tunda kamar yadda magana gaskiya ba, kamar yadda dokta ce, ba bai da wani define aiki, amma gwamna na sa shi aiki. Amma kamar ga zuwa taro wannan ko wani function na gwamnati, in aka tura mishi takardar gayyata, wajibi ne ya zo. Saboda rashin zuwa ya gross misconduct. Kuma idan yanzu misali gwamna ya wuce, sai ya mai haka, zo, sai ya ƙyale shi. Idan House ta yi defining ɗin shi as gross misconduct, ya zama kuma babu wani canji, saboda ita House of Assembly ita ke determining menene gross misconduct ga yadda constitution ya ce. So amma dai gare shi ya ƙi zuwa, ya ƙi participating, wannan ko moral bai kamata a ce ya bashi, morally ba daidai ba ne.
To, gashi mun koro bayani, lokaci ya yi halinsa. Doktor, na so in dawo gare ka. Lokaci ya yi halinsa.
A'a, Bai kare ba, ba isa ba.
A ba
Ai na ba ki isa ba. Ina.
To, Doctor,
Ba wani, ka gani ko? In sake zuwa program ne ka tsaurin da ba zai program nan ne ba.
To, doctor, a gurguje cikin minti 2.
A wani minti 2.
Doctor,
In ba honorable minti 10 ba, za ki bani minti 11.
Doctor, a gurguje cikin minti 2, me zaka ƙara da me zaka rufe mana, dan shirin ya zo ƙarshe, ba lokaci, cikin minti 2. Da me zaka rufe wannan?
Honorable, na ji daɗin bayanan da ya yi, kuma ya nuna akwai iyaka ta majalisa ga abin da ya shafi tsige mataimakin gwamna da sauransu. Amma dai abin da na ji daɗi shine bai ƙaryata cewa ba siyasa ce ba. Ko wani ɗan siyasa zai so ya so haka, zai so ya cire wanda bai tare da shi da adawa ya kawo nashi da sauransu, is normal, ana yi. Amma dai abin da ya fi damuna shine a irin shi da na sani da kuma irin shi cikin majalisa da irin halin da Zamfara take ciki yanzu, sai ni ga is normal a ɗauko tsige gwamna ko tsige ɗan majalisa idan laifukan sun faru na tsige shi. Amma dai abin da ya fi damuna a yanzu, a time ɗin da aka ɗauko tsige mataimakin gwamna, ina ganin for me is a wrong time, because looking at yanayin da muke ciki na rashin tsaro, na rashin
Akwai wani lokaci da ya kamata a jingina constitution na ƙasa?
Na rashin tabbas, na rashin salama da sauransu.
Ba Ba anarchy muke ba.
Abinda nake tsoro, honorable, abinda muke ciki yanzu, ni ina defining din shi as anarchy, because duk lokacin da gwamnati ta kasa kare rayukan da dukiyar jama'a.
Inda kake moving freely Yanzu wa ya tsare ka ko da ka zauna?
Honorable, ba ba ma moving freely cikin gidajen mu, ba ma kwana with our two eyes closed, you know.
Wa ya rako ka? Wa ya rako ka? Wa ya rako ka da ka zo?
Kwanakin nan yanzu, honorable, da ka sani, na sani, abun nan har ya kawo cikin gari, har ya kawo cikin Gusau. Abun da na so honorable ya yi da sun mai da hankali ga abun da ya shahi security dinmu da welfare dinmu da sauransu, da mun yi farin ciki bisa ga tsige mataimakin gwamna.
Haka ka so.
Ban ce ba laifi bane, amma dai kuma ban so honorable ɗauko wannan abu a wannan daidai lokacin ba.
Haka ka Haka ka
To, yanzu dai lokaci ya yi halinsa, sai ku yi haƙuri.
Shi ne damuwata.
Honorable, muna godiya da lokacin da ka bamu ka zo ka yi wa masu kallon mu bayanai akan abubuwan da suka shige muna a duhu. Kai ma doctor, muna godiya da ka ba mu lokaci ka zo ka kai ma ka sa bakinka cikin wannan tattaunawa da muka yi.
Ba matsala.
Masu kallon mu, da fatan kun ilmantu da wannan tattaunawa tamu, kun ji akan abubuwan da muka tattauna, da fatar an warware muku zare da abawa. Ku tare mu a mako na gaba domin ganin me za mu tattauna da ku a kai. Ni Samira Ibrahim nake cewa mu huta lafiya.